الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Ahmad Baqadir Al'amudi da ke nan cikin jami'ar tarayya ta garin Lafiya a nan jihar Nasarawa, a wannan yammaci na Lahadi, yau 19 ga watan Ramadan, shekara na 1447 bayan hijira Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 8 ga watan uku shekara na 2026 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. Wannan shine majalisinmu na 18, kuma shine majalisinmu na 140 a tafsirin Suratu Ali Imran. Muna tafsirin aya na 130 da nawa ne? Da shida ne ko da bakwai? Qad khalat min qablikum sunan 137. Mun fara tafsirin wannan ayar a jiya, yau za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya cikin tafsirin ta, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana cewa qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al mukaththibin. Lallai sunnoni, wato tsare-tsare na gudanarwa, sun gabata gabaninku. Waɗansu sunnoni sun gabata gabaninku. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru, ku kalla, ku duba, ku lura, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen al'amarin masu ƙaryatawa ya kasance. Wannan ayar jiya mun yi magana akan cewa Allah yana magana akan sunan, cewa sunnoni sun gabata. Mun faɗi ma'anar sunnoni ɗin, muka ce malamai sun ce akwai sunnoni iri uku na Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma istilahin sunan a Alƙur'ani yana zuwa da ma'anoni guda uku. Tsarin gudanarwa ko al'ada da ta gudana da magabata, sawa'un magabatan na ƙwarai ko na banza, mummunai ko kafirai. Wannan ita ake kira a ok, wannan na farko kenan. Na biyu muka ce shara'i Sannaha Allahu lis-sabiqina wal-lahiqin liyatba'uha wa yaltazimu biha. Tsare-tsaren gudanarwa da Allah ya saukar a littattafansa, ya turo manzanninsa da su, ya ce mutane su gina tsarin rayuwarsu a kai, wannan shi ma sunna ne. Sannan abu na uku shine tsarin Allah Maɗaukakin Sarki wajen mu'amalantar mutane, mummunai in suka yi imani da kafirai in suka kafirce, cewa waɗannan su ne ma'anan sunan a wurare da suka zo a Alƙur'ani mai girma. Muka ce generally malamai suna kasa sunan ɗin iri biyu. Waɗannan da muka ambata guda uku ɗin duk, ko da na farko da na uku ɗin, suna shiga abin da ake kira as-sunan al-ilahiyya ko as-sunan al-ijtima'iyya, social laws, divine social laws. Sannan muka ce akwai as-sunan al-kauniyya. As-sunan al-kauniyya su ne cosmic laws, cosmic laws, tsare-tsare na gudanarwa da Allah ya saka cikin halittunsa. Muka ce waɗannan ba sa canzawa, sai dai in Allah yana son ya nuna isansa ta hanyar mu'jiza don ya girmama wani daga cikin annabawansa ko wani ma daga cikin bayin Allah Maɗaukakin Sarki da waɗansu suke son su tozarta shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karya cosmic law a hannunsa. Shi ne muka bayar da labarin Annabi Ibrahim, an sa shi a wuta bai ci shi ba ko? To ya faru ma a wannan al'umma. Haka nan in mutum ya ci guba, mai zai faru da shi? A tsarin cosmic law ko? In ba an wuri an tare ba, zai ne ya lalata masa kaza da kaza, daga nan zai mutu ko? Da an so a gwada imanin Mu'az ibn Jabal, aka ba shi guba, in musulunci gaskiya ne ya sha guba. Ya ɗauki guban ya ce bismillah, kuma ya sha, ko ba ta masa komai ba. Wannan ita ce karama ko kanuwar mu'jiza ce. To sai irin wannan ne kawai abin yake canzuwa. Haka akwai wannan ya sunansa, wanda shi ma aka sa shi a wuta irin yadda ake Annabi Ibrahim a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma wata bata ƙone shi ba. Ne Abu Muslim al-Khawlani ne ko?
Na'am, shine.
Na'am.
Abu Muslim al-Khawlani.
Abu Muslim al-Khawlani, haka ya faru. To muka ce wannan ayar ba tana magana akan as-sunan al-kauniyya ba ne, tana magana akan as-sunan al-ijtima'iyya ne. Har muka ce tana iya ɗaukan duka waɗannan ma'anoni guda uku, musamman ma'anoni na farkon da na biyu ɗin. Al-Imam Tahir ibn Ashur yana cewa malamai sun fassara wannan da cewa yana nufin sunnan Allah dangane da al'ummu da suka gabata. Wa fassaru sunana huna bi sunanillahi fil umamil madiya. Ma'ana na uku da muka ambatan kenan. Malamai tafsiri sun tafi akan cewa sunan a wannan ayar na nufin as-sunan al-ilahiyya ne ko as-sunan al-ijtima'iyya, tsarin da Allah ya gudanar wajen mu'amalantar al'ummu da suka gabata. Sai Attahir yake cewa ma'anar wannan ayar, lallai yanayi na al'ummu daban-daban sun shuɗe kafin zuwanku, yanayin kuma duk sun gudana ne a tafarki iri ɗaya. Wannan tafarkin shine al'adar Allah Maɗaukakin Sarki cikin halittansa. Menene wannan sunna ɗin? Anna quwwata adh-dhalimin wa utuwahum 'ala ad-du'afa amrun za'il, cewa ƙarfin azzalumai da hauhawansu akan raunanannu abu ne mai gushewa. Wal aqibatu lil muttaqin al muhiqqin, kuma kyakkyawan ƙarshe Yana tare ne da masu tsoron Allah Maɗaukakin Sarki wanda suka cancanci kyakkyawan sakamako. Yace shi yasa ma Allah ya ce, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku lura, ku ga yadda ƙarshen masu ƙaryatawa suka kasance. Masu ƙaryatawa, ya ce almukaththibina bi rusuli rabbihim, waɗanda suka ƙaryata manzannin mahaliccinsu. Abinda ake nufi, malaka ya ce wa urida bin nazari fi atharihim, ku kalli bayansu, liyahsula minhu tahaqququ ma balagha min akhbarihim, domin ku samu haƙiƙan cewa tabbatar da abin da ya isa gare ku na labarinsu. Ku je ku dubi inda suka rayu ku gani, za ku ga kamar ba a yi su ba. Duniya tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. To haka mutanen nan suka zo su ma sun faru. In ka je inda aka yi su yanzu, za ka ga yadda Allah ya faɗa maka cewa ya halaka su bai bar kowa ba. To ka je ka ga wajen, zai ƙara tabbatar maka da wannan labari da ka ji. To malam ya ce abin da ake nufi kenan, ko kuma ku je ku tambayi me yasa aka halaka su, ai as-su'alu an asbabi halakihim, kuma ku je ku ga yaya ta wani irin ƙarfi suka kasance a kai, kuma yaya suka yi amfani da ƙarfin nan wajen dunkufar da gajiyayyu da marasa ƙarfi, sai Allah ya tumbuke su. Ku je ku duba waɗannan gaba ɗaya, ko kuma ku je ku duba ku gani, litatma'inna nufusul mu'minin, saboda zukatan mummunai su samu nutsuwa ta hanyar ganin waɗanda aka ba su labarin cewa an halaka su, su je su yi gani na wato ido. Bahaushe ya ce gani ya kori ji, laisal khabaru kal'iyan. To wannan magana ne Allah yana yi da mummunai, haka ne ko? Saboda ya gama magana ne da mummunai, ai ya fara da ya ayyuhal ladina amanu ne, haka ne ko ba haka ba? Ya fara da ya ayyuhal ladina amanu, sannan anan yazo ya ce qad khalat min qablikum. Wannan min qablikum din yana nufin al'umman musulmi ne. Kafin mu an yi al'ummu da yawa, kuma Allah ya gudanar da sunnoninsa daban-daban a cikinsu. Wannan sai nuna mana da cewa sunnonin suna da yawa, ba iri guda ba, sunna ɗaya ba ce kawai, amma kowace in an samu sababinta to dole za ta tabbata, baya canzawa. To za mu ɗauki fa'ida daga wannan ɗin daga baya. To amma Allah ya ƙara maimaita irin wannan umarni ga mummunai a waɗansu wurare a Alƙur'ani mai girma. Misali a cikin Suratun Nahl, Allah na cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mukaththibin. Lallai mun aiko cikin kowace al'umma da manzo da saƙon cewa ku bautata ma Allah, ku nisaci ɗagutu. Ɗagutu shine duk wani abin da ake bautansa ba Allah ba. Faminhum man hada Allah, a cikin waɗannan al'ummu ɗin akwai waɗanda Allah ya shirye su. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, a cikin su kuma akwai wadda kalma wato ɓata ta gaskata a kansu.
Fasiru fil ard, sai Allah ce ku tafi cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku ga yadda al'amarin masu ƙaryata annabawa ya kasance. Hakanan a cikin Suratul Naml da Allah yake bayar da labarin yadda mushrikai suke ƙaryata lahira, su ce laqad wa'idna hadha nahnu wa aba'una min qablu in hadha illa asatirul awwalin. Shi ai tuntuni mu da iyayenmu duk an mana alƙawarin cewa akwai wata ranar tashi alƙiyama, kuma mun ga sun mutu, har yanzu ba mu ga wanda aka tashe shi ba. Wannan kawai tatsuniya ne irin na mutanen farko. Allah ya ce qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimin. Ba su suka fara irin wannan ƙaryatawan ba, amma duk lokacin da suka yi, Allah yana gudanar da sunnarsa a cikinsu. Haka ku tafi ku zagaye bayan ƙasa ku ga yadda ƙarshen mujrimai wato ta kasance. Haka nan a cikin Suratul Ankabut, shi ma a ƙisar Annabi Ibrahim, Allah ya ce wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Daga cikin abin da Annabi Ibrahim ya gaya mutanensa, in fa kuka ƙaryata wannan sako da nazo muku da shi daga Allah, to ba ku ne farau ba, akwai al'ummu da yawa gabaninku da suka ƙaryata wannan saƙon. Ni wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Shi ko manzo babu abin da aka ɗora masa sai fayyataccen isarwa, ya isar, ya yi bayani gamsasshiya, shine abin da nake muku. Sai Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allah yasir. Ba su ga yadda Allah yake fara halitta ba, sannan kuma zai sake mayar da halittan yadda ya fara ta. Ai wannan lallai abu ne mai sauƙi a wurin Allah madaukakin sarki. Sai ce musu qul, ka gaya musu. A nan kaga qul siru fil ardi kamar yana magana da su masu karyatawan ne. So kamar yadda Allah ya umarci mummunai su zagaye bayan ƙasa, haka nan ma ya umarci annabawa su gaya wa mushrikai su ma su zagaye bayan ƙasa su gani wanda suka yi irin halinsu yaya ƙarshen su ya kasance. Shine fanzuru kaifa ba da al-khalq. Nan dangane da masu ƙaryata tashin alƙiyama ne, su je su yi bincike su ga yaya Allah ya fara halitta, don zai ganar da su cewa zai iya sake mayar da su irin yadda ya fare su. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha' wa ilayhi tuqlabun. Haka nan a cikin Suratul Rum Allah yana magana da mu yana cewa ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Barna ya bayyana, ya yaɗu a fako har ma a koguna, saboda abinda hannuwan mutane suke aikatawa. Wannan ɓarnan ya yawaita don ƙarshen lamarin ya zanto Allah zai kwankwaɗa wa mutane sakamakon sashe daga cikin abin da suke aikatawa, ko su gane su dawo kan hanya. Sai ce qul siru fil ard, kai annabi ka gaya musu ku tafi bayan ƙasa mana, ku yawo mana bayan ƙasa, fanzuru ku ga kaifa kana aqibatu alladhina min qabl, ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka gabata ya kasance. Allah ya ce kana aktsaruhum mushrikin, da yawansu sun kasance mushrikai ne. Dan haka faqim wajhaka lid-din hanifa, faqim wajhaka lid-din القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. Ka tsayar da fuskanka bisa kan miƙaƙƙen addini tun kafin ranan nan da bai da makawa ya zo. Yawma idhin yasadda'un, ranan nan za su rarrabu waɗannan mushrikai su yi ta faɗa da juna, Mabiya su barranta daga wanda suka yi wa biyayya, shugabanni su barranta daga wanda suka yi masu biyayya. Azaba za ta zo ta ɗauke su. Hakanan cikin suratu Saba, a nan a cikin suratu Ghafir, Allah madaukakin sarki yana ma cewa me yasa ba za ku tafi bayan ƙasa ba, ku zagaye duniya mana ku gani? Yace afalam yasiru, guda biyu ne a suratu Ghafir ko? Akwai awalam yasiru, Sannan akwai afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ard fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Me yasa ba za su yi tafiya ba cikin ƙasa su ga yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance? Sun fi su yawa, sun fi su tsananin ƙarfi, sun fi su tasiri a bayan ƙasa, amma duk wannan bai tsinana musu komai ba, bai tsinana musu komai ba. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat farihu bima indahum min al-ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika almubtilun. Wannan wata sunna ce ita ba. Yace yayin da manzanninmu suka zo musu da hujjoji bayyanannu, sai suka yi wato tinƙaho da abin da ke wurinsu na ilimi, sai abin da suke izgili da shi ɗin ya afka musu. Yayin da suka ga azabanmu, a lokacin ne suka ce sun yi imani da Allah shi kaɗai, kuma sun kafarce ma duk abin da suke wa shirka. Allah ya ce wannan ko imanin ba zai taɓa amfane su ba yayin da suka ga azabar mu. Wannan ita ce sunnar Allah cikin wacce ta gudana cikin bayinsa. A nan ko masu ƙaryata annabawa kafirai suka wato ainihin suka shiga cikin hasara. A cikin suratu Yusuf Allah na cewa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura afalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wala darul akhirati khairun lil ladhina ittaqaw afala ta'qilun. Mun aiko da annabawa, okay, ba mu aiko ba gabanin kaface mazaje wadda muke musu wahayi daga cikin mutanen birane. Shin ba za su yi tafiya ba cikin ƙasa su ga yaya ƙarshen waɗanda suka kasance gabaninsu? Ai lallai gidan lahira ita ce tafi ga waɗanda suke da takawa, ko dai ba su da hankali ne. Hakanan a suratul Hajj Allah madaukakin sarki yana cewa afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba za su fita ba su zagaye bayan ƙasa domin su saman makansu zukata waɗanda za su hankalta da su, su saman makansu kunnuwan da za su ji magana da su. Ai ba maganan ne suke makanta ba, zukatan da ke cikin ƙiraza su suke makanta. Hakanan a suratu Muhammad Allah na shi afalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha dhalika bi anna Allaha mawla alladhina amanu wa anna al kafirina la maula lahum. Ba za su yi tafiya ba a bayan ƙasa su ga yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su Allah ya rugurguza su. Wanda suka gabace su, Allah ya rugurguza su, ya rushe musu gidajensu da civilization ɗinsu a kansu. Allah ya ce to walil kafirina amsaluha. Waɗannan kafaran su ma irin wannan rusau ɗin yana nan yana jiransu, irin wannan halakan ko ire-iren wannan halakan na nan na jiransu. Maksudin jawo mana waɗannan ayoyin shine mu gane cewa Allah ya yi wannan kira ɗin da yawa, kuma ya yi kiran ga mutane baki ɗaya, ga mummunai da kuma wanda ba mummunai ba. Shi yasa malamai suke cewa wajibinmu ne a matsayinmu na al'umman musulmi, na farko mu sani, mu karanta as-sunan al-ilahiyya, mu san su, as-sunan al-ijtima'iyya, social laws na Allah madaukakin sarki wanda ke gudanar da al'umma a ciki, ta samu ɗaukaka ko ta samu ƙasƙanci, ta yi nasara ko a yi nasara a kanta. Waɗansu dokoki ne Allah ya sa a rayuwa wanda in muka lizumce su, muka yi riko da su, koyaushe za mu zamto a sama. In ko ba mu yi haka ba, za mu dulmiya. Dole mu san su. To anan shine Allah madaukakin sarki ya fara muqaddima, zai faɗa mana waɗansu daga cikinsu a nan aya ɗin. Abu na biyu shine mu ɗau izina, mu ɗau izina na waɗanda suka gabace mu. Mu duba mu gani waɗannan dokokin sun tabbata a kansu ko ba su tabbata ba. Idan mun gane sun tabbata a kansu, to sai mu yadda wadda muke so ne za mu yi riko da shi don ya ci gaba da tabbata a kanmu. Sai mu yi ƙoƙari mu ga ba mu yi riko da abin da ba ma so da ya faru na magabatanmu ba. Sai mu zanto muna cikin wato hazar a kowane lokaci. Don haka dole ne mu san waɗannan. Shi yasa Allah ya ta maimaita, ya yi ta kiran mu, sannan ya faɗa mana waɗansu daga ciki. A ayar mu Allah yana cewa qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. As-sayru fil ard, malamai suna cewa imma an yakuna haqiqatan aw yakuna ma'nawiyan. As-sayru al-haqiqi shine mu je wurin. An ba mu labari Adawa sun rayu a wani waje ana kiransa Al-Ahqaf, can wajen Iraki. Samudawa sun rayu su ma can kusa da wannan wajen, wajen Mada'in. Sai su waye kuma? Fir'auna ya rayu a Misra, ko ba haka ba? Da Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan mutane misali kenan ko na mutanen da suka gabace mu. To wurin da suka rayu ɗin har yanzu akwai wuraren. Akwai ma waɗansu gurabe da Allah ya bari wadda za mu ga alamunsu. To zuwa wurin mu je mu gani, kamar yanzu Fir'auna da Allah ya halaka shi, ko sai ba mu labarin cewa zai bar shi don 'yan baya su zo su gani. A cikin Suratu Yunus, mai Allah ya ce? Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yace yau za mu tsirar da kai da gangan jikinka, gangan jikinka ba zai lalace ba. Za mu bar shi ta don ya zanto aya, shine abun lura, abun la'akari, abun gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah daga wato ainihin jikin nan naka, don ya zanto aya. An ce har yanzu akwai gawan Fir'auna da ake zuwa ana gani a Egypt, ko? Ko sun sa shi a cikin wannan Al'aharam ɗin ne? Ana zuwa ana gani. Akwai wannan, ban sani ko ya rasu yanzu ko yana nan ba, Maitama Sule wanda ke tafsirin nan.
Mutumin Jigawa ɗin nan, wanda former ambassador, ya ce ya je wurin kuma ya ga body ɗin Fir'auna. To shine Allah ke cewa ku je ku gani. Yanzu ka karanta tarihin Fir'auna, ka ji jabarutancinsa ko da ɗagawarsa da irin yadda da giyan mulki ya giyan mulki ma ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san ma kuna da wani abin halitta ba in ba ni ba. Kai wani lokacin ma da fitra da take nuna masa aina sai ce kai in ma akwai to ni ne na koli, ana rabbukum al'ala, ni ne mahalicinku mafi ɗaukaka. Saboda tsananin yanzu ina yake? Yana nan a kwalba a kwance, ana zuwa ana ganin sa sai da aka juya shi. Ya yi ɗagawa da ɗagawarsa ta kai, sai Allah maɗaukakin sarki ya halaka shi. Wannan sunna guda ɗaya kenan yadda Allah yake gudanar da al'amarin al'umma. Zalunci da danne raunanannu amrun za'ilun, kamar da muka ji a magana, abu ne wanda mai gushewa bai ɗorewa, yana faruwa ne na wani zango. Daga nan Allah zai rugurguza azzalumai. To kun ga wannan kenan. Misali na biyu, Allah ya ba mu labari a cikin suratu Sad dangane da mutanen Annabi Lut. Ya ce menene a cikin suratu Sad, kisa Annabi Lut? Ku tuna mun mana.
Sad.
A cikin Safat nake son shi. Eh? A Safat ko? Kafin izuyin fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim. Mai kafin nan? Babu quwwatul istihdar. Alamin. Na'am? Ban ji ba? Ban ji ba?
Wa inna lutan lamina al-mursalin.
Wa inna lutan lamina al-mursalin. Sai me?
Idh najjaynahu wa
إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين.
ثم دمرنا الآخرين.
ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. Yace wa innakum latamurruna alaihim, ai gashi nan kuna bin hanyar su, kuna wuce su, kuna wuce ƙaryoyin alƙarya din, Sodom and Gomorrah ne kuma kuna wuce wato garuruwan nasu safiya da maraice, shine musbihina wa billayl. Ai kuna wuce garuruwan nasu, kuna ganin alamar an taɓa yin mutane a nan wurin, amma Allah ya wato ainihin halaka su. Afala taqilun, ba za ku yi hankali ba? Za ku zo kuna aikata irin abin da suke aikata mutane Annabi Lut. Ludo kawai suka yi, Allah ya gama da su. Ya mu muke a wannan al'umma? To shine abin da Allah yake jawo hankalinmu akai. Wannan as-sairu al-hissi ko al-haqiqi kenan. Mu je wurin magani. Hadisi ya inganta, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa duk lokacin da kuka zo wuce wajen inda aka halaka Samudawa, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa ku wuce a gurguje, kada abin da ya faru da su ya faru da ku. Mana in kun zo wurin, ku tuna ga abin da suka yi, ga abin da Allah ya musu, ku yi sauri ku bar wannan wurin, kuma ku ɗau izina kada ku aikata irin abin da suka aikata, don in kun yi wannan fa abin da ya faru da su zai faru da ku. Shine sunnar Allah ɗin wadda ta gudana da Allah bai canza ta. Ko kuma yana iya zanto as-sairul ma'nawi. As-sairu al-ma'nawi. As-sairul ma'nawi shine a karanta tarihi ɗin. Ba kowa ne zai iya zuwa ya je Misra ya ga alaman Fir'auna ba, ya je ya ga Red Sea inda aka Nil da aka wato ainihin halakar da Fir'auna ba. Ba kawai zai iya zuwa Iraki ba, ba kawai zai iya zuwa Palestine ba, ba kawai zai zuwa Sham ya ga yadda waɗannan annabawa ko waɗannan mutane da suka ƙaryata annabawa suka rayu, Allah ya halakar da su ba. Amma zai iya karanta a cikin tarihi ko? To kana iya zagaye tarihi, zagaye tarihi shine shi ma zagaye ne cikin ƙasa, amma ta hanyar karatu. Mun gane ko? To shine malamai suna cewa as-sairu a nan in ma ya zanto hakikatan ko ya zanto sairan ma'anawiyan, ta hanyar yin karatu ka gane wato wannan, ka gane wannan abin da ya faru da su ɗin. A tsarin Ashura ke cewa Allah ya yi umarni ne bisairi fil ardi duna mutala'atil kutub, bai ce ku duba littattafai ba. Ya amfani da wancan alhaqiqi ɗin ko? Sai ce li'anna fil mukhatabina man kanu ummiyin, saboda a cikin waɗanda Qur'ani ya sauka musu har zuwa yau ma akwai waɗanda ba sa rubutu, ba sa karatu. Ai ba Larabawan farko ne kawai ba sa rubutu ba sa karatu ba ko? Har yau a unguwanku in ka tara mutane za a ga akwai wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Duk da cewa ma social media ta zo ta koya mutane da yawa karatu ko? Mutum zai iya rubuta wasiƙa a social media, ko da za ka samu kuskure 1000 za ka da iya karanta me yake so faɗa. Amma duk da haka akwai wanda ai ba su san wannan ba. Suna da wayan ma, amma in za su kira sai dai su ce da Allah, da Allah kira mun wane, haka ko? To shi Alqur'ani yana lura da kowane zamani, kuma yana magana ne da kowa, don haka bai keɓance waɗansu ya bar waɗansu. Shi ne ma'ana ashumul ɗin, na comprehensiveness na teaching na Alƙur'ani mai girma. Idan kai makaranci ne, karanta ka gane. In ba makaranci ba ne, je ka ka gani in za ka iya gani, ha? Ko kuma ka zo makaranta ka ji wanda ya karanta ya faɗa maka, ko wanda ya je ya gani ya baka labari. Kamar da nake gaya muku, ga wani malami ya je ya gani ya faɗa a wajen tafsirinsa. Malam ya ce saboda akwai al'ummiyun, kuma har yanzu akwai su. Sai ce wali annal mushahadata tufidu man lam yaqra ilman, saboda gani na amfanar da wanda bai taɓa karantawa. Kana iya zanto mai karatun ne ma, amma akwai abin da baka taɓa karantawa, sai ka je ka gan shi. To kaga kai ma ganin zai ƙara maka. Wa tuqawwi ilma man qara'a at-tarikh aw qussa alai, kuma gani na ƙara ƙarfafa ilimin wanda yi karatu ko wanda aka bashi labari. Ka karanta sannan ka je ka gani, kaga ka samu ilimi ta hanyoyi guda biyu kenan ko? Ko ka karanta dama an baka labari, ba karanta kai ba, an baka labari, sannan kuma ka je ka gani, wannan yana ƙara tabbatar maka da iliminka. Shi yasa a ilimi na addini, sawan sunna kauniya ne ko sunna shar'iyya ko sunna ilahiyya, musulunci yana karantar da almanhajut tajribi, empirical method, practical. Shine a je library a duba a gani ko a tafi inda abin yake a gani. Wannan shine empiricism, wanda malaman research a musulunci suna cewa musulmi shi suka fara wannan, saboda shiriwa da waɗannan yadda Qur'ani ke cewa ku je ku gani, ku je ku gani, ku je ku gani. Saboda haka za a san abun, sannan kuma za a yi ƙoƙari a yadda za a gan shi ko a nuna wa 'yan baya su gan shi. To wannan yana ƙara tabbatar da ilimi. Shi yasa suke cewa in za a karantar da yara, a fara karantar da su a aikace ya fi tasiri da a karantar da su a ilimance. Misali, za a koyar da yaro alaula, da ka zo ka ce masa kaga in za a yi alaula ga yadda za a fara, A wanke hannu sau uku. Sannan a'a, ka kira shi ka ce zo ka ga yadda nake alwala, ya kalle ka yau da kai sau biyar, gobe ka sa shi alwala ka gani. Kuma daman ɗabi'atan ma yara suna koya ta hanyar mushahada, suna gani kafin ka ce musu sai za ka ga sun fara yi. Shi yasa yanzu ma duniya an fi karkata zuwa ga abin da ake kira new normal, ko? A maimakon ko lecture za ka yi, a maimakon ka zo ka tsaya haka kawai ka yi ta magana, inda za ka yi projecting ko ana gani sai an fi ganewa. Ko wannan tafsirin da yanzu nan da muke faɗan nan, da yadda na gaya muku mujin mutanen Annabi Lut ɗin nan, da na ɗau hoton abin ne na sa muku, za ku fi ganewa, zai fi zauna a ƙwaƙwalwanku, ko? Haka nan duk al'umman da za mu zo mu faɗe su da wuraren da suke a geography, da shi muka fitar muka nuna muku, zai fi zauna a ƙwaƙwalwarku da magana muka yi kawai. Shi yasa Allah yake cewa fanzuru, fasiru fil ardi fanzuru, ku gani, saboda gani yana ƙara tabbatar da ilimi, yana ƙara yaƙini. In ba ku tuna ba, mun faɗi irin wannan magana, ko da bai fito fili haka ba, yayin da muka faɗi ƙissa Annabi Ibrahim a Suratu Al-Baqara, da ya ce arini kaifa tuhil mauta, ya ce Allah ka nuna min yanda kake raya mamata. Annabi Ibrahim bai yarda ba ne Allah yana raya mamata? Ya yarda. Allah ya ce awalam tu'min, baka yarda ba ne? Ya ce bala, a'a na yarda. Ce na yarda 100%, walakin liyatma'inna qalbi, a dan in ƙara samun nutsuwa ne, in ƙara samun in tashi daga ilmul yaqin zuwa ainul yaqin, daga ilmul yaqin zuwa ainul yaqin, daga nan zuwa haqqul yaqin. Sai yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kada ka yarda ka fahimci cewa Annabi Ibrahim ya yi shakku ne yasa yi wannan tambayar. Ya ce nahnu aula bi shakki min Ibrahim, mu ya fi cancanta mu yi shakku inda ma abin shakku ne sama da Annabi Ibrahim. To mu ba ma shakku cewa Allah yana raya mamata, kuma in mun mutu zai raya mu. Haka yadda ba ma shakkun na Annabi Ibrahim ma bai shakku ba, amma itmi'inan ne ko? To shi yasa Allah anan yace wato fanzuru. To annazar anan yana ɗauka wannan ma'anan ko na wato ainihin ku gani. Annazar a Alƙur'ani da Larabci yana ɗaukan wani ma'anan kuma banda wannan ɗin, shine annazarul aqli. Annazar iri biyu ne, akwai annazarul hissi, akwai kuma annazarul ma'nawi. Kamar yadda muka faɗa as-sayr, muka ce akwai as-sayrul al-haqiqi da as-sayrul ma'nawi ko? To haka shi ma annazar ɗin, annazarul al-hissi ya dace haifar muku da annazarul ma'nawi. Physical sight ya dace haifar muku da insight. Ha? Wannan insight ɗin shine nazar, ma'anansa na biyu kenan. Ku yi tunani, ku ɗauki darasi, ku ɗauki izina a ciki, ku karanta al'umman da suka gabace ku, ha? Ku je ku ga wurarensu, ku gani da idanunku, sannan hankalinku ya ɗauki darasi. Shi yasa wani waje yake ce afala taqilun, ba ku da hankali ne? Su wane ne Allah yake son ku je ku kalle su ku ɗauki darasi? Sai ce fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ta yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Su wane ne masu ƙaryatawa kuma me suka ƙaryata? Masu ƙaryatawa mun ji a magana At-Tahir bin Ashur yace masu ƙaryata manzanni, haka ne ko? Masu ƙaryata manzanni. To anan Allah madaukakin sarki da ya ce mu tafi ƙasa ko? Mun ce tafiyan iri biyu ne ko? Ko mu je mu gani da idanunmu ko mu karanta a littattafai. To Allah ya ba mu labarin almukazzibin ɗin a Alƙur'ani mai girma. Ha? Saboda haka mu sayar ɗinmu a nan za mu yi sayar Al-ma'nawi. Za mu bazu cikin littattafai, musamman littafin Allah na farko, mu zagaye ciki, mu ji labarin almukazzibina, waɗanda suka ƙaryata annabawa. Allah ya faɗe mana su a dundunkule a waɗansu wurare, sannan a waɗansu wurare kuma ya faɗa mana su a fayyace. Misali, mu je Suratu Tauba. Allah na ce: "Alam ya'tihim naba'ul ladhina min qablihim qaumi Nuhin wa 'adin wa Thamud wa qaumi Ibrahim wa ashabi Madyana wal mu'tafikat, atatuhum rusuluhum bil bayyinat, fama kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun." Shin labarin waɗanda suka gabace su bai iso musu ba? Su wane ne su ɗin? Mutanen Annabi Nuh da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Madiyana da mutanen rijiya al-Mu'tafikat, mutanen su ne mutanen Annabi Shu'aib. Ana an faɗa mana mutane guda shida ko? Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da ayoyi, alamomi bayyanannu masu gamsarwa, amma fama kana Allahu liyadhlimahum, da dai Allah bai kasance wanda zai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sun kasance suna zaluntan kansu ne. Anan Allah ya wato ainihin dunkula mana abun, bai faɗi me ya faru da su ba, amma ya faɗe shi a ayar da ta gabaci wannan ɗin, yayin da yake gargaɗi da munafukai, sai ya ce: "Kallazina min qablikum", kamar waɗanda suka gabace ku, kanu ashadda minkum quwwatan, sun fi ku tsananin ƙarfi. Yanzu Allah yana gaya mana an yi wata al'umma a da wacce tafi al'umman Qurayshawa ƙarfi. Yanzu mu Qur'ani yana magana da kowa da kowa ne. A duniyar mu ta yau, Allah yana gaya mana a da an yi al'ummar da tafi America ƙarfi, tafi Rasha ƙarfi, tafi China ƙarfi. Su wane ne kuma super powers ɗin da suka fi kowa ƙarfin soja? Ai an faɗi waɗannan guda uku a duniya an gama ko? Su ne masu ƙarfin soji wanda kowa na shakkan kowa. America, Rasha da China. To ko nan kusa-kusa ma, mu ma mun ga an yi ƙarfin da ya fi na waɗannan. Soviet Union da aka yi ba su fi waɗannan ƙarfi ba lokacin da take haɗe abin nan. To shine Allah madaukakin sarki ce sun fi ku ƙarfi, kuma sun fi ku yawan dukiya, sun fi ku yawan ‘'ya'ya. Sun fastamta'u bi khalaqihim, sai suka ji daɗi da rabansu na nan gidan duniya. Fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim, sai kuma yanzu kuna jin daɗi na wato ainihin rabanku kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka yi wataya, suka ji daɗi na wato ainihin rabansu. Wa khudtum kallazi khadu, kuka yi kutse irin kutsen da suka yi wajen ƙaryata manzanni da ƙaryata ayoyin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce: "Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun." Waɗannan su ne wanda ayyukansu sun rushe duniya da lahira, kuma su ne taɓaɓɓu hasararru. Shi ne ce labarin waɗannan ba su zo muku ba, su ne waɗannan ɗin da aka faɗa. Haka nan Allah madaukakin sarki a cikin abin nan Suratu Ibrahim ya sake maimaita irin wannan, ya ce: "Alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum qaumi Nuhin wa 'adin wa Thamud?" Labarin waɗanda suka gabace ku ba su iso muku ba? Su ne suwa? Adawa da mutanen Annabi Nuh da Adawa da Samudawa. Allah ya ce: "Wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah." Da al'ummu ma da yawa da suka zo bayan su, babu wanda ya san su sai Allah madaukakin sarki. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, annabawan su sun zo musu da gamsassun hujjoji bayyanannu. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka mayar da hannuwansu cikin bakunansu. Wa qalu inna kafarna bima ursiltum bihi, suka ce Mun kafirce ma abin da aka aiko ku da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilaihi murib. Suka ce mu ma muna lalle muna shakkun abin da kuka zo kuna kiraye mu akai ɗin nan, shakku mai wato ainihin ruɗarwa. Daga ƙarshen ƙarshe suka ma ce ma annabawan, za mu kore ku daga ƙasanmu ko kuma ku dawo ku bi addininmu. Allah ya yi musu wahayi, fa'auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Zuwa ƙarshen kissa ɗin yana nufin dai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin halaka su. To akwai irin waɗannan a wurare da dama a Alƙur'ani mai girma da Allah ya ba mu labarin su a dunkule. Waɗannan su ne al'umam al-mukazzibin, waɗanda suka ƙaryata annabawa. Sannan Allah ya ba mu labarin su kuma dalla-dalla da laifuffukan da suka yi wanda a sakamakon su Allah ya halaka su. Shi ne ke cewa mu karanta tarihin mu ji, in mun yi irin abin da suka yi, abin da ya faru da su zai faru da mu. Wannan social law ne, is unchangeable, Allah bai canza shi. Waɗannan mutanen Allah ya gaya mana ga inda suka ƙaryata, ga kuma inda ya halaka su, kuma ya kira su kamar yadda ya faɗa nan, ya ce al-mukazzibin ɗin. Ka je suratul Araf, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Yayi ta musu wa'azi annabi Nuh. Daga ƙarshe me ya faru? Allah ya ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Fa anjaynahu walladhina ma'ahu fil fulk, sai muka tsiratar da shi da waɗanda suke tare da shi a jirgin ruwa. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. Muka dulmiyar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, lallai sun kasance mutane ne batattu. Sai Adawa, shi ma Allah ya ce wa ila Adin akahum Hudan qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Su ma daga ƙarshe me ya faru? Allah ya ce fa anjaynahu walladhina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Sai muka tsiratar da shi da waɗanda suke tare da shi da rahama ta musamman daga wurinmu, muka tumbuke bayan waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, ba su kasance mummunai ba. Samudawa, wa ila Samuda akahum Saliha, shi ma ya musu wa'azi. Me ya faru daga ƙarshe? Su ma suka ƙaryata shi. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lilladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna Salihan mursalun min rabbih qalu inna bima ursila bihi mu'minun qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Suka ce sun kafirce. Fa'aqaru naqata, suka soke taguwa. Wa atau an amri rabbihim, suka yi taurin kai dangane da umarnin mahaliccinsu. Wa qalu ya Salihu tina bima ta'iduna in kunta min al-mursalin. Suka ce kai Salih, kawo mana abin da kake mana narkonsa inda gaske ne kai manzo ne. Fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai tsawa ta wato ainihin damƙe su. Fa asbahu fi darihim jathimin, kawai sai ga sanan duk sun waye gari matattu a kwance a ƙasa, Allah ya halaka su. Sai Lut, annabi Lut, shi ma ya mutanen sa wa'azi ko akan wannan, su ma ya lamarin su ya kasance? Allah ya ce, suka ce a fitar da shi daga garin. Daga ƙarshe Allah ya ce fa anjaynahu wa ahlihi, da shi da iyalansa, mutanensa kenan wanda suka yi imani, duk man tsirar da su. Illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, sai dai matarsa ta kasance cikin wanda aka halaka su, su kuma ruwa azaba aka yi musu. Wa amtarna alaihim mataran fanzur kaifa kana aqibatu al-mujrimin. Yace mun musu ruwa, ruwar azaba. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu al-mujrimin, ka kalli yadda ƙarshen mujrimai ya kasance. Madiyana.
Allah ya ce wa ila Madyana akahum Shu'aiban. Mutanen garin Madyana su ma Allah ya aiko musu da Shu'aib, ya yi musu wa'azi. Daga ƙarshe su ma suka ƙi bin wa'azin, shi ma suka yi masa gargaɗi cewa za su kore shi da wanda suka yi imani da shi daga garinsu, ko kuma su dawo su bi tafarkinsu na shirka, na ɓarna, na fasadi. Ya ce musu ba zai yiwu ba. Daga ƙarshe suka ƙaryata shi, suka ce ma mutanen su la in ittaba'tum Shu'aiban innakum idhan la khasirun. Su ma Allah ya ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Sai ce alladhina kazzabu Shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha alladhina kazzabu Shu'aiban kanu humul khasirin. Waɗanda suka ƙaryata Shu'aibu kamar ba a yi su ba, shine ka an lam yaghnaw fiha, kamar ba su tsina na komai a garin ba, an halaka su, tsawa ta zo ta halaka su. Wanda suka ƙaryata Shu'aibu su suka kasance hasararru. Hakanan Allah ya sake ba mu Annabi Musa, ya ce thumma ba'athna min ba'dihim. Kafin nan ya ce mana tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Alƙaryatai kenan waɗanda suka shuɗe muke baka labarinsu. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su zo musu da hujjoji gamsassu, amma fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl, ba waɗanda za su yi imani ba ne da abin da suka ƙaryata da. Kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, haka Allah yake saka su tam ya rufe zukatan kafirai. Wa ma wajadna li aktharihim min ahad wa in wajadna aktharahum lafasiqin. Sai ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina ila Fir'auna wa mala'ihi. Sannan bayan su muka tura Annabi Musa da shi da ayoyinmu zuwa Fir'auna da ‘'yan ƙanzaginsa, ‘'yan fadansa. Su ma fa zalamu biha, sai suka ƙaryata waɗannan ayoyin, suka yi zalunci. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, kaga yaya ƙarshen maɓarnata ya kasance. To Allah ya bamu waɗannan labarurruka ɗin domin ya tabbatar mana da wato ainihin sunna guda ɗaya. Wannan sunnar malamai suna kiranta sunnatu ihlakil mukazzibin, sunna na Allah madaukakin sarki na halaka masu ƙaryata annabawa, ko sunnatu ihlakil zalimin, sunnar halaka azzalumai. Al-Imam Razi yana cewa malaman tafsiri anan suna saɓani wace sunnar Allah yake nufi anan, don mun ce muku sunnonin suna da yawa ko? To anan sunna ne na al'ummar madiya wanda aka musu azaba ko wanda aka tsirar da su. Sai ce mafiya yawan malaman tafsiri, fal aksaruna min al mufassirin ala anna al murada sunan al halaki wal istisal, ana nufin sunnoni na halakawa ne. Mai mutane suke yi Allah ya halaka su shine takdhibul mursalin, shine zulmul mustad'afin, shine al-istikbaru fil ard, shine al-fasad, shine al-ijram. Waɗannan abubuwan musamman guda uku nan sunan da Qur'ani ya ta maimaita su: takdhibul mursalin, al-fasad, al-ijram da az-zulm. Ƙaryata manzanni, yaɗa ɓarna don kufar da masu rauni, zalunci. Waɗannan su suke sa Allah ya halaka azzalumai. Yace fal aktharuna min al mufassirin ala anna al murada sunan al halaki wal istisal, saboda me? Bidalili qawlihi fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku duba ku ga yaya ƙarshen, Allah ya ce masu ƙaryatawa ne. Kenan yana jawo hankalinmu ne zuwa ga sunnoninsa dangane da al'ummu waɗanda suka ƙaryata manzanni. Amma duk da haka malam yana cewa at-ta'ammul fi hali ahadi al-qismain yakfi fi ma'rifati hali al-qism al-akhar. Saboda yin tunani dangane da ƙarshen al-mukazzibin zai sa maka kuma ka sake ga hoton kai ma kishiyoyinsu, ko ka ga hoton kishiyoyinsu.
Su ne almusaddiqin ɗin. Su kuma ya lamarinsu ya kasance? Su kuma sunan sunnan su al'aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe, wato kyakkyawan makoma yana kasancewa ne ga almuttaqina, masu tsoron Allah madaukakin sarki. Kenan wannan ya ƙunshi sunnonin duka biyu, amma wanda Allah ya fito da shi fili shine sunnoni na almukazzibin, sunnoni na almukazzibin. Allah madaukakin sarki ya jawo hankalinmu domin mu ɗau izina. Malamai sun yi darasan waɗannan sunnonin kowanne daga ciki, kuma sun fitar da maksudin ambatan waɗannan da maksudin cewa mai tunani a ciki. Akwai Ahmad Yusuf As-Sayyid, yana da wani littafi da ya kira As-Sunan Al-Ilahiyya. Ya ambaci sunnoni guda uku. Na ƙarshen shine wannan sunnatu ihlakin zalimin. A ciki ya faɗa a dunkule hikimomi da ya sa Allah madaukakin sarki ya gudanar da wannan sunnar, da kuma as-samaratul mutarattiba, wato gane wannan sunnar da yin riko da ita, tasirin da zai iya janyo mana a wato ainihin rayuwarmu na yau da kullum. Idan mun yi riko da wannan sunnar, mun saka shi cikin awareness ɗinmu, me zai haifar mana? Wannan insha Allah da maksudin da kuma tasiri ɗin shine abin da za mu ɗora a kai gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abin da muka faɗa ya zanto daidai, falala ce daga Allah, muna roƙon sa ya daɗa mana. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a cikin ta. Shugabannin mu, Allah ya yi musu jagora, ya gyara mu, ya gyara su. Arna da suke ƙoƙarin sai sun raba kan musulmi, sai sun kawo yaƙe-yaƙe a ƙasashen musulmi, Allah ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. Allah kada ya ba su nasara a kanmu. Allah ya farkar da mu, ya haɗa kanmu bisa abin da zai zanto alkhairi a gare mu, alkhairi ga mutanen duniya baki ɗaya. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.